له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, kafin shigowar liman, huɗuba za ta tattauna dangane da ɗaya daga cikin ɗabi'u ko kuma ayyuka na zuciya wanda ake buƙatar kowane musulmi ya zama ya sifatu da shi a kowane lokaci, ma'ana shine tawakkali. Mutum ya zama yana da tabbas, yana da dogaro, yana da amincewa da Allah Tabaraka wa Ta'ala fiye da abin da ke hannunsa. Idan kana riƙe da wani abu a hannu, wannan kana jin kana da tabbas cewa abun nan naka ne, kai mallakinka ne, kuma kana da ikon yin amfani da shi yadda kake buƙata. To dogaranka ga Allah maɗaukin sarki ya fi abin da ke hannun Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka fi amincewa da shi fiye da abin da yake gashi ka mallake shi. Saboda koyaushe idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ga dama, zai iya sarrafa abun nan yadda ya so. Za ka iya rasa shi, za ka iya, komai na iya faruwa. To amma Allah maɗaukin sarki ya ce, "Wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin." Ga Allah maɗaukin sarki ku dogara, ma'ana ku in har kun kasance mu'minai, to ku samu amincewa da dogaro ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Idan muka duba Alƙur'ani da kuma tarihin magabata, musamman tun daga annabawa har kawowa sahabbai da mabiyansu, za mu iske tarihi ne da ke cike da tsantsar tawakkali, dogaro ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mutum baya dogara akan hikimarsa ko iyawarsa ko ƙwarewarsa ko abin da ya mallaka ko kuma abin da yake jin cewa wato wasu mutane za su iya masa na taimako. Allah maɗaukin sarki mutum ke dogaro gare shi ga baki ɗaya. Sa'an nan ya abin da ake cewa al'akhdhu bil asbab, ya riƙi sabubba, dalilan da ka iya sanya ya samu nasarar yin abu kaza. Alal misali, idan dukiya ce, mutum ya nemi ya shiga kasuwanci, wannan shi zai sanya ya samu dukiya a galibi. Idan ilimi ne, mutum ya shiga makaranta, wannan a galibi shi zai sanya ya samu ilimi. To idan muka dubi rayuwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, musamman da iyalansa, za mu ga wato tsantsar tawakkali wanda yake ya zama wajibi ga kowane musulmi ya ƙoƙari ya ga cewa ya sifatu da ita irin wannan sifa, saboda ta haka ne Allah maɗaukin sarki yake yarda da mutum, yake amincewa da mutum, kuma yake masa abin da ma bai yi zato ba. Abin da kake ganin cewa ya fi ƙarfinka ko ba za ka iya ba, to Allah maɗaukin sarki sai ya iya maka saboda albarkan abin da ake cewa tawakkali, dogaro tsantsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan muka dubi abin da ya shafi aikin hajji, gaba ɗaya za ka iske cewa assasa shi, abin da ya assasa shi abu ne wanda ya shafi tawakkali, dogaro ne ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Tun daga ginin ɗakin Ka'aba misali, idan ka duba kaga cewa mutum ɗaya ne, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi ne aka yi ba umarni ya wannan aiki. Sa'an nan ya nemi taimakon ɗansa Ismail alaihi salatu wassalam. Kaga yin wannan babban aiki ga mutum biyu aiki ne mai girma. Sannan kafin nan wurin kuma, annabin Allah Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah maɗaukin sarki ya umarce shi ya je ya kai iyalinsa ya zaunar da su a fako, wani kwari wanda yake babu abinci, ba ciyawa, ba ruwa, ba kaza, ba kaza, inda daidai wurin ɗakin Allah. Allah maɗaukin sarki ya umarci Ibrahim ya je ya kai iyalinsa na wurin, babu wani mai kira bare mai amsa, ba mutane kwata-kwata. Sa'an nan yana da yaƙinin cewa Allah maɗaukin sarki ba zai tozarta masa da iyalinsa ba. Da ya je ya kai su, sai ya addu'a: "Rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baytikal muharram, rabbana liyuqimus salah, faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun." Ya je ya ajiye su, kawai ya juya, ya bar masa wani ɗan ruwa da ɗan wani adadi na dabino wanda ba zai kai su wani lokaci ba. Matarsa Hajara, bayan ya juya, ta tambaye shi, ta ce, "Ya za ka bar mu nan wurin ka tafi?" Annabi Ibrahim bai juya ba. "Wurin wa ka bar mu nan wurin?" Bai ko amsa ba, kawai ya ci gaba da tafiyarsa. Sai ta tambaye shi, "Shin Allah ne ya umarce ka ka ajiye mu a nan wurin?" Ya ce, "Eh, Allah ne ya umarce su." Ta ce, "Idan la yudayyi'una, Allah madaukin sarki ba zai tozartar da mu ba." Ka duba mace a cikin daji, babu wani mutum mai taimakonta, babu abinci, ba kaza, ba kaza. A irin wannan halin Tana da wannan yaƙini da tabbas ga Allah maɗaukin sarki, dogaro cewa Allah maɗaukin sarki ba zai tozartar da su. Haka abin nan ya faru har Allah maɗaukin sarki ya sa Makka ta zama ma yadda take a yau. In ka duba tarihi, Allah maɗaukin sarki ya kawo su al'umma waɗanda yake suka zo suka zauna tare da ita a wurin. Ta zo ta haihu a wurin nan babu mai taimako. Ta je nan, ta je nan, ta hau Safa, ta hau Marwa, ta hau Safa, ta hau Marwa. Allah maɗaukin sarki cikin ikonsa a nan wurin ya bulbular da rijiyar Zamzam, a inda a wannan Ismail yake harbe-harbe bayan da ta haife shi. Hankalinta a tashe ko kuma ga farin ciki, ta zo ga ruwa na gudana yana malala, ta zo tana ta tarbewa, tana ta kamfata. Allah madaukin sarki, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah madaukin sarki ya rahama ga Hajar uwa Annabi Ismail. Da a ce bata tarbe Zamzam ba, da ya zama wani kogi wanda sai ya gama duniya ga baki ɗaya. To sai Allah madaukin sarki saboda wannan sai ya bar shi a wuri guda, ya zama wani ruwa mai ban mamaki. Zurfin rijiyar Zamzam, da lokaci za ka ga cewa za ka ga bayanin har ma irin inda idanuwar ruwanta yake kwararowa, idanuwa biyu ne ko guda uku, daga ɓangare wannan, daga wannan ɓangaren. Ruwanta ruwa ne wanda yake har abada baya kare. Ruwa ne na musamman, muhimmanci na musamman, mai tasiri na musamman, wanda yake kuma babu wani ruwa a duniya wanda yake ya kai shi balle kuma ya fi shi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansa cewa wato yana maganin abin da aka sha shi domin sa. Ka sha domin Allah maɗaukin sarki ya baka lafiya, Allah zai baka lafiya. Ya ƙara ma haƙuri, ya ƙara ma ilimi, ya ƙara ma kaza, ya ƙara ma kaza, Allah zai baka. Ka sha domin Allah maɗaukin sarki ya warkar da kai wata cuta da kake fama da ita, ko kuma ya zama maka abinci. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abinci ne ga mai jin yunwa, sa'an nan kuma shifa, waraka ne ga mai abin nan mara lafiya. Shi ya sanya shi ne ruwan da yake ko ka tashi baka ci komai ba, za ka iya sha, ka sha, ka sha, ka sha, ka koshi, ba za ka yi amai ba. Amma yanzu a Najeriya ka tashi baka sha komai ba, za ka iya ɗan shan ruwa ɗan kaɗan haka wanda yake, amma a ce ka cika cikinka, to ƙarshen ta kuma sai ka koma asibiti, sai ka ƙare da amai, saboda daraja ta musamman da yake da shi. Saboda haka, ala ayi halin, a taƙaice, yan uwa, mu ƙarfafa tawakkalin mu ga Allah madaukin sarki. Babu wani abun da ya gagari Allah madaukin sarki balle kuma ya fi ƙarfinsa. Kuma Allah, duk wani abun da kake ganin cewa anya abu kaza zai yiwu dangane da wata buƙata da kake da ita, ko kuma dangane da wani abu da ya shafe ka ko ya shafi wani naka, to kai samu yaƙinin cewa Allah madaukin sarki ya yi abin da ma ya fi wannan, balle kuma wannan ɗan ƙanƙani. Allah madaukin sarki ya karɓi ibadar mu. Allah ya yi mana abin da ke damun mu gabaki ɗaya matsayin ɗaiɗaikun mu da kuma wannan ƙasa. Kashe-kashe da ke faruwa a wannan ƙasa na ba gaira ba dalili, muna roƙon Allah madaukin sarki ya tsayar mana da su. Allah ya kare mana tunaninmu da addininmu da dukiyoyinmu da iyalanmu da dukkan su. Allah madaukin sarki ya kawo zaman lafiya mai ɗorewa a cikin wannan ƙasa tamu. An samu labarin rasuwar tsohon shugaban 'yan sanda na ƙasa, Alhaji Ibrahim Kumasi, shugaban wannan ƙungiyar abin nan Arewa Consultative Forum a Katsina. Na jin yau aka ce za a yi janazarsa. Allah madaukin sarki ya masa rahama, ya ji kansa, kuma Allah ya sanya mu cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.